Ina tuna wani saurayi da wani malamin da yake ba da labarinsa a Saudiya. Ya samu kanshi a halin ɓata da lalacewar tarbiyya lokaci mai tsawo, tun bai fi shekara 14, 15 ba. Abokanai, kaga tasirin munanan abokai ke. Abokanansa suka ga cewa ai wannan kanshi na ja, yana junior secondary school, kanshi na ja. Suka matso kusa da shi, suka fara bashi wasu 'yan ƙwayoyi, suka ce, "Mun ga kana da himma a karatu, da za ka riƙa shan waɗannan ƙwayoyin za ka rage bacci. In ka rage bacci, himmarka za ta ƙaru, sai ka ƙara tafawuki, ka fi kowa a aji." Ta haka suka shigo masa, saboda shaidan da man ya tashi zuwa wajen mutum, ai ba kiri da muzu yake ce masa shi shaidan ba ne. A yana zuwa da rawani ne, ko da gemu, ko da asuwakinsa, da haka zai zo. Shikenan yaro ya karɓi ƙwaya, kwana ɗaya biyu sai ji kasalar shi ta ragu, yawan baccinsa ya ragu. Sai ce, "Ah, to ashe ga abin da nake buƙata ke." Sai ko educational performance ɗinsa, karatunsa ya ƙaru sosai, saboda ya rage kasala, ya rage bacci. Ashe tarko aka ɗana masa. Yaro sai awa 24 bai bacci ba, sai awa 48 wani lokaci bai bacci ba, yana mai kawai yana karatu, har ya wuce syllabus da karatun aji. To wata rana sai ɗaya daga cikin waɗancan samarin sai yake ce masa, "Ya yanayin baccinka yake?" Sai ya ce, "Ka aini yanzu saboda tsabar rashin baccin ma ni baccin nake nema." Sai ya ce, "Ah, to in haka ne ai akwai ɗan wata abin afawa wanda da za ka riƙa ɗan abin nan, baccinka zai dawo, ka riƙa jin daɗin bacci, amma ba irin na da na kasala ba." Sai suka ba shi wata ƙwaya ya fara sha, sai ko bacci ya dawo. To tun da dama bugarwa take yi, sai ya fara jin daɗi, ya fara hayewa sama yana kawai. Sai rayuwar ta fara lalacewa, rayuwar ta fara lalacewa. A haka har karatu ya zama ba zai yiwu ba, har aka kore shi daga makaranta. Yana nan wata rana sai ya tuno da wani ƙauye a garinsu inda baffansa yake da wasu daga cikin 'yan uwansa. Sai ya ce ai da zai je can ya canza environment, ya rabu da waɗannan abokan ma, da ya fi jin daɗin rayuwa. To amma a bakin alƙalami ya bushe, saboda lokacin ya riga ƙwaya ta zama masa jini da tsoka. Haka ya tafi can ya fara rayuwa. Rayuwa can ma ta ƙewa saboda tsabar narkewa da ƙwaya. Sai ya zamana sha ko da yaushe yake so, kullum bacci, kullum rashin lissafi, rashin alƙibla, rashin makoma. Ana cikin wannan halin, wata rana sai a da yake Allah ya so shi da rahama, nan ne marbatul faras, ni'matul hidaya, ni'imar shiriyar da Allah yake kawo ma bawa ta inda bai tunani. Ya sha ya bugu, ya sha ya bugu. To dama daga cikin abin da suka saba suna yi, in suka sha ƙwayan sai su ɗauki mota su yi awa 10 suna zagaye gari, ba inda za su je ba, sai inda za su je ba, har mai ya ƙare, su shiga wannan gidan mai su ƙara mai su ci gaba. Kaga suna sauke window, suna ta ihu, suna ta abin tambele da baɗala. To ya gama yawon shi shi kaɗai awanni a cikin gari, sai ya dawo ya zube a ɗaki. Da ya zube a ɗaki, sai Allah ya taimake shi, sai ya fara tunani. Ya ce yanzu oke, bacci ya ɗauke shi, A cikin baccin, ashe baccin rahama ne. Kawai sai mafarkin gashi ya mutu a mummunan yanayi. Nan da nan sai ya farka, firgigi ya farka. To bayan ya farka, tun da a bige yake kuma, sai ya ci gaba da tunanin cewa har yanzu zai mutu ba. Dama daga cikin siffofin waɗanda suka saba da ƙwaya sosai akwai tsoron abin da ba a jin tsoronsa, ko kuma tsoron da ya wuce misali. Sai ka ga ya ga ‘yar wata kaza ya ruga a guje, ce ya hango giwa ne misali, ko wani abu. So a taƙaice dai, yana kwance, wallahi da kanshi yake ba da labari, sai ya ji kawai ga mala'ikun mutuwa nan sun zo masa. Ba wai a haƙiƙa ba, shi dai kawai yukhayyalu ilaihi min sukrihi kenan annahu yamut. To yana kwance sai ya tuno da cewa a'a, ai dama ta fi alkhairi. Sai ya ce bari ya sauri ya juya ta dama, ko da mutuwar ma zai iya mutu ta dama. Kaga ashe akwai burbushin alkhairi tare da shi kenan. Shi yasa in bracket, bawan Allah, duk yadda ka ga mutum yake, kar ka shiga tsakanin shi da mahalicci, kar ka yanke masa ƙauna da shari'a, ballantana babba abin da yake gaba da wannan rahamar Allah. Da shari'a da rahama da jin ƙai kayan Allah ne, ba wanda ya isa ya dictating me zai faru. Kai da addininka da kaza ɗinka da tunƙahon da karatunka, idan baka bi Allah ba, sai Allah ya kifar da aikin mutum. Sai Allah ya kawo wani wanda ya shekara 70 yana ashararanci, sai ya ba shi kyautar shari'a, kuma ya shiga cikin waɗanda za a ce musu wannan shifati na shifa alladhina tatawaffahum mala'ikatu tayyibina yaquluna salamun. Ba wanda wannan yana daga cikin cikar izzar Allah da buwayarsa, la yusalu amma yafalu. Hadithin inna ahadakum la ya'malu bi amali ya ishe mu. A taƙaice, kaga tuno falalar dama na nuna cewa ba dimɗin ba ne, duk da buguwarsa, amma har yanzu akwai basisu amal na shari'a, akwai basisu khair, akwai wata acibalbal ta shari'a da haske tare da su. To sai ko ya juya, sai ya dinga ƙoƙarin tuno wasu addu'o'i ya kamata ya yi domin ya mutu salin alin, duk a bugen kuma. Yana haka yana jiran mutuwa, sai ya ji ba a zahararan ba, minti 2, minti 5, minti 10, minti 15. Yake cewa ko motsi baya yi saboda ya riga ya saduda. Can da ya ji mai faruwa bata faru ba, sai ya motsi da kafar shi, ya ji yana da rai, yana duniya ko baya nan. Sai ya motsa kafar, sai ya ji ta motsa. Sai ya ɗaga kai ya kalli, da gaske ne kafar shi ce take motsa? Ita ce. Yana tabbatar da cewa yana da rai. Ka annama khuliqa min jadid.
Allahu akbar.
Fatahawwala ila insanin akhar. Kai ka ce an tafi da shi wajen duniya ne, an dawo da shi. Sai ya tashi cikin hanzari, ya kutsa toilet, ya je ya alwala. Yana alwala cikin kuka da firgici, ya ƙosa ya yi raka'a biyu kafin ya mutu. Ya zo ya kabbarta sallah, ya karanta Fatiha, ya ambaci ma wace sura ya karanta a raka'ar farko, ba na tunawa. A raka'a ta biyu sai ce ya manta wace sura ya karanta. Yana sallama wannan sallar, sai spiritual connection ya dawo, alaƙar shi da Allah, sai zuciyar ta farka, sai aka samu yayewar yanar zunubai. Sai ya zamana abin da ya fi kyama a duniya shine ƙwaya da kayan maye. Ya tashi sai ya garzaya gidan baffansa. Yana zuwa sai ya faɗi makshiyan alai. Aka tattare shi, aka tattara shi, aka tafi da shi asibiti.
A sume. Da ya je, aka je asibiti, likita ya auna ya duba, sai ya ga tabbas a jininsa akwai ƙwaya. Likita ya ce gaskiya shi ba zai iya masa magani ba sai 'yan sanda sun zo. Sai 'yan uwan shi suka ce, "Usturna satarakallah, ka suturta mu, Allah zai suturta ka." Wannan bawan Allah ba 'yan sandan suka kama shi yana sha ba, baka gani ya sha ba, amma dai tabbas yana shan, a jinin shi gashi jinin ya ba da labari. To amma yadda Allah ya suturta shi, ka suturta shi kaiwa. Daga nan aka yi masa first aid da taimakon da za a yi masa. Bawan Allah nan dai sai da rayuwarsa ta canza, ta zama mushrika, ya zama jagora na alkhairi a garinsu.
Allahu akbar.
Kaga ni'matul hidaya. Abin da yasa na tuno da wannan kissar shine gaggawan yayi alwala, gaggawan yayi rana fila raka'a biyu, saboda shi yanzu ya fahimci ni'matul hidaya. Mun fahimta? Sanin wannan zai ƙara nuna maka ni'imar da kake ciki, don ka san yadda zaka alkinta ta kuma ka martaba ta. Su waɗannan almaghdubi alaihim in waɗanda Allah ya fushi da su, me suka yi suka cancanci fushin Allah? Me suka yi suka cancanci a sanya su a cikin bolar ƙyama, bolar nisa daga rahamar Allah? Daga cin abin da suka aikata na cancantar fushin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan aikin yana jawo fushin Allah, shine ashirk wal kufru bima anzalallah, shirka, haɗa Allah da wani, da kuma kafirce ma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Bi'sa masharu bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah baghyan an yunzila Allah min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi faba'u bi ghadabin Allah. Kaga Allah ya ce bi'sa masharu bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah. Kaga kafirce ma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar kenan. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innal ladina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayatid dunya. Kaga shirku billah kenan.